Baba da mu riƙe gaskiya da amana.
Malam Tijjani Faraga, kana ɗaya daga cikin jarumai a cikin wannan masana'anta, kuma yau ake cika kwana 7 da rasuwar shi marigayi darakta Aminu S. Bono. Yaya za ka bayyana wannan rashi da wannan masana'anta ta yi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. To, duk yadda na kai ga tunanin yadda zan
dangane da wannan rashi na darakta marigayi
ayyana rashin da muka yi na Aminu Bono, to zan dai faɗa ne kawai. Amma masana'antar Kannywood ta yi rashi, babban rashi.
Wane sako kike da shi ga
Rashin da muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana irin Aminu da yawansu. Saboda Aminu mutum ne mai tarbiyya, Aminu mutum ne mai ilimin addini, Aminu mutum ne wanda ya iya zamantakewa tsakanin shi da duk wanda ya zo gabansa, da duk wanda suke aiki tare da su. Aminu S. Bono director ne fitacce a masana'antar Kannywood. Amma so da yawa muna yin ayyuka, za ka ga sabon director aka kawo, Aminu S. Bono kuma ya daɗe a wannan masana'anta, amma za a kawo shi ya zama assistant director. Kuma wallahi tun da ake haka ban taɓa ganin inda ya yi wani ƙunƙuni ko ya yi kalaman da ba su dace ba saboda an ce ya rufa wa director baya. To wannan ma kawai ba kowa ne yake da shi a Kannywood ba. Shi yasa nake roƙon Allah ya kawo mana canjinsa, ba mutum ɗaya ba ma, su kai har mutane 10 ko fiye da haka.
A ƙarshe, menene saƙonka ga matasan wannan masana'anta ta Kannywood?
To, abin da nake so in faɗa game da wannan tambaya shine duk matasan da suke wannan masana'anta yanzu, kun dai ga irin challenges da yake gabanmu. Farko abin da zan ce, mu ji tsoron Allah, mu san wane ne Allah, mu san Allah yana nan a madakata. Duk abin da ka aikata, Allah na tare da kai, yana ganin komai. Mu riƙe Allah, mu ji tsoron Allah, mu tsaftace wannan masana'anta har ya kai lokacin da malamai masu faɗakarwa za su ce wannan ma'aikata yanzu ta yi kyau, Allah ya yi albarka. Babban burina kenan.
Masha Allah.
Masha Allah.
To, za mu so ka fara da gabatar mana da sunanka da kuma matsayinka a cikin wannan ƙungiyar ta daraktoci na masana'antar Kannywood.
To, salamu alaikum jama'a, sunana Director Hassan Giggs, ni ne Association of Nigeria, wato Profda kenan, ma'ana PRO.
To, kamar menene ya zaburar da ku kuka jagoranci wannan taro na addu'a, wanda ake ganin a baya ba ku ne kuke jagorantar irin wannan taro na duk wani abu da ya shafi mutuwa ba?
To, gaskiya dai ni wannan abun, lokacin da na ji mutuwan bawan Allah nan, yana ɗaya daga cikin daraktan da na shaƙu da shi sosai a Kannywood. To, da muka zauna da Mr. President Malam Aminu Saira a karon farko, muka ce to ya kamata mu nuna bajinta, mu nuna cewa wannan bawan Allah da yake cikin mu, mu nuna masa soyayya da yanda mutanen ɗan kallo za su gane cewa to yana da mutanen da suke ƙaunansa, wato a Kannywood, da yake ɗaya daga cikin ɗan ƙungiyarmu ne, wato Profda. To, abin sai muka zauna, sai muka ce ya kamata a addu'ar bakwai mu zauna mai addu'a Allah ya ji kansa, sannan kuma a ɗan samu wasu abubuwa da ya kamata a yi wanda za a taimaki family ɗinsa.
To, gashi a yayin wannan taro an kaddamar da gidauniya ta tallafi, gashi kuma har ɗaya daga cikin ku ya siya wa iyalansa gida. Kamar wani adadi kuke so ku tara na tallafi ne?
To, a ka san dai wani abu dai ba zai tsaya guri ɗaya ba. Mun dai mun ji daɗin wannan abin da bawan Allah nan yayi, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma bata tsaya nan ba. Individually dama mun yi wata magana, duk wanda yake da wani taimakon da zai personally, ba sai an taru guri ɗaya ba, zai iya zuwa yayi wannan abun kankin kansa. Sama da wannan bawan Allah shi ya ɗau nauyin wannan abun da ya to shi zai iya taimakawa bawan Allah nan a yanda suka zama tsakani da Allah da shi. To, idan mutum din dai kana cikin masana'antar Kannywood kaga cewa za ka iya taimakon wani mamaci, ba wai kan Aminu S Bono kawai kaɗai ba, duk wanda kaga cewa personally za ka iya zuwa ka taimake shi, saboda yau ina cikin wannan magana za a ci asali shi ma ya rasu. So muna fata dai wannan abin za a ɗora a haka, sannan kuma za mu ci gaba da taimakon juna.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum? Muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah.
Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa. Cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.
To, da farko za mu so ka fara da gabatar mana da kanka da kuma alaƙar ka da shi marigayin, kasancewar ka bakuwar fuska ne a wajen ma'abota kallo.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu alayka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ni sunana Ibrahim Surajo Ɗandago. Duk da baƙo fuska ne, yaya ne ga Aminu S Bono. Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi.
Kasantuwar cewa Aminu S. Bono ya daɗe a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, sai gashi Allah ya kawo wa'adin rayuwarsa. Ya za ka kwatanta zamantakewar da a yanzu kuke gani ya yi da abokan sana'arsa na Kannywood?
Na farko dai, ina amfani da wannan dama ina haƙurƙurtar da ni kaina da dukkanin ɗaukacin 'yan wannan masana'anta mai albarka da kuma al'ummar musulmai na duniya gabaki ɗaya. Alhamdulillahi, duk mutumin da ya kalli irin yadda yanayin mutuwar Aminu ta zo, da yadda ya cika, da yadda abin da ya zama sanadiyar mutuwarsa, da irin ɗimbin al'ummar da suka zo taya mu alhini daga different parts of the world, ta hanyar social media ɗin nan, ta hanyar takowa da ƙafa, da kuma irin yadda ainihin ku abokanan sana'arsa 'yan waɗannan masana'anta ta Kannywood mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, kuka tsaya tun daga rasuwarsa har kawo zuwa yanzu da nake maganan nan. To wannan kaɗai ya isa ya nuna wa duk wanda yake tare da Aminu ya san wane ne Aminu. Aminu ɗan uwanmu ne, ƙanina ne. An samu a makarantar allo tare. Duk wani abu na tasowa tare muka yi da shi. Zo ina gaba da shi, da ƙanwata mai bi na, sannan sai shi. Makarantar boko haka aka kai mu tare, amma ajujuwan mu mabambanta, amma haka muka rayuwa tare Allah ya kawo mu wannan matsayi. Mun san Aminu tun yana ƙarami, but amma wallahi ban san Aminu haka Allah ya mai da shi ba sai da ya mutu. Sai da ya mutu na san waye Aminu, ashe Allah ya kai Aminu ga wannan matsayin haka. Kuma halayen Aminu ba abin da za mu ci. Aminu tun yana ƙarami mutum ne mai haƙuri, mutum ne kuma mai son ƴan uwa da zumunci. Duk inda ɗan uwansa yake to yana maraba da shi, kuma baya fushi. In ma yayi fushi baya jimawa. Haka zaka gan shi farar-farar, kuma mutum ne mai sakin fuska, kuma mutum ne wanda ya tashi da tarbiyya ta neman ilimin addini. Dan na san aƙalla makarantu uku zuwa huɗu wanda a tarihin rayuwar Aminu ya koyar na Islamiyya tun kafin ya san zai shiga Kannywood. Tun yana ƙarami yake malami a makarantar Islamiyya. Haka muka taso tare da shi. Gani ni wansa ne, duk tare muka makaranta, amma ni Allah bai bani wannan ikon na koyar a makarantar Islamiyya ba har yanzu inda nake. Amma Aminu ya yi wannan, ya ba da wannan gudunmawar sosai. Saboda haka ba abin da za mu ce. A halin Aminu na gari da yake da shi, Allah ya tabbatar masa da shi.
To.
Abin da al'umma suke ta faɗa na alkhairi akan Aminu, Allah ka tabbatar, Allah ka saka masa da alkhairi. Abubuwan da ya yi na zumunci wallahi ba za su lissafu ba.
Abubuwan da za su faɗi ba, abu ne na family ɗin mu ya shafi.
To Daga ƙarshe, a matsayinka na ɗan uwansa, gashi 'ya'yan masana'antar Kannywood sun shirya gidauniya ta tallafa wa iyalansa, har ma an samu ɗaya daga cikin su ya siya masa gida. Wani saƙon godiya kake da shi zuwa ga 'ya'yan masana'antar Kannywood ɗin da duka waɗanda suka taka rawa a kan Aminu?
Wallahi, wallahi ba mu da bakin da za mu miƙa godiyanmu ga masana'antar Kannywood, sai dai mu ce Allah ya fi mu yabawa. Wannan bakin da yake magana yayi kaɗan mu miƙa godiyarmu ga ɗokacin su kaf ga baki ɗaya. Wallahi da waɗanda suke tare da waɗanda suke sana'a ce duk ta haɗa ɗokacin su gaba ɗaya 'yan masana'antar Kannywood. Wallahi ba abin da za mu yi musu sai dai godiya. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah Ubangiji ya ba su lada abubuwan da suka yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Kowa ya ba da gudunmawa, kowa da babba da ƙarami muna.